Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu saurare na, a gurguje a taƙaice ina da ɗan saƙo mara yawa bisa ga wani jawabi da na ci karo da shi na Sheikh Sa'idu Mai Kwano Zamfara a kan ƙadiyar Sheikh Malam Amin Daura game da ƙadiyar Hizba da gwamnati. Maganan gaskiya, Malam Mai Kwano ya shiga jarabawa matuƙa. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala kar ya jarabce mu da abin da ya jarabci Malam Mai Kwano. Shi kuma da Allah da ya faɗa cikin wannan jarabawa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba shi daman ganewa kuma Allah ya dawo da shi kan hanya. Ni ban fiye son shiga sha'anin malamai, musamman malaman sunna masu shekaru ba da sauran abubuwa makamantan wannan, amma sha'anin Mai Kwano kam ya sha bamban da sauran sha'anin malamai gaskiya. Kuma Malam Mai Kwano ya kamata ya dubi matakin da yake kai na shekaru da kuma matsayi da yake kai, wanda abubuwan da yake yi da sunan ilimi, ko mu da muke da ƙananan shekaru muke ƙasa da su a shekaru da hatta ilimin ma bai kamata a ce mun yi haka bare kuma shi da muke ganin babba ne kuma mai ilimi ne wanda ya kamata a ce ya san ya kamata. Idan mai saurare zai saurara ya ji, zan so dan samu kaɗan daga cikin jawabin sa, ba duka ba, duk da jawabin nasa na da yawa. Farko farkon dai so dan yi tsokaci kaɗan daga cikin abin da ya faɗa.
Sai ga Aminu Daurawa, lokacin da gwamna ya tara malamai a jihar Kano a Government House ya yi hira da su ko ya magana da su, Aminu Daurawa yana Kano, yana Kaduna halarta wani taro na shirye-shirye. Sai ga shi ma ya makansa bidiyo ya fito yana maganganu kamar bai cikin hayyacin shi, kamar bai san menene gwamnati ba, kamar bai san yadda addinin Musulunci ya mutunta shugabanci da shugabanni ba, wanda shi shugaba ne, amma ya fito yana maganganu na reni a fakaice. Aminu Daurawa, ba haka ake aje aikin gwamnati ba. Malam Aminu Daurawa, ba haka ake aje ma gwamnati aikinta ba. ‘Yan uwa musulmi, a wancan mako gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, Injiniya Abba Gida Gida, ya fito yana bayanin cewa ya ga wani bidiyo inda wasu hukumomi suke ɗaukar hukunci mai zafi domin kauda ayyukan baɗala. Ya ce ya ga mota Hilux ana ɗaukar mutane ana jefa su a cikinta, ana kuma bugun su da gora. Ya nuna hakan ba daidai ba ne. Kuma saboda hikimar mai girma gwamnan jihar Kano Abba, Injiniya Abba Gida Gida, bai kama sunan Hizba ba. Duk wanda ya saurari jawabin shi da ya gaban malamai, bai kama sunan Hizba ba, ya dai ce wasu hukumomi. Ya ce kuma wannan ya saba ma wato mutuntaka ta ɗan adam, kuma ya saba ma shari'ar Musulunci. Ya kuma ce shi ya samar da hukumar Hizba domin yin hidima ga addinin Musulunci.
Wato jama'a, jawabin nashi yana da yawa. Wannan na ɗan sa muku brief ne cikin jawabin nasa da ya yi game da ƙadiyyar Kano. So kadiyya na abin da ya shafi kadiyya na farko, abu ya riga ya wuce kuma an yi sulhu. Idan har aka yi sulhu tsakanin mutane biyu lokacin da suke fada, ko da Allah subhanahu wata'ala ya tashi magana ya ce wa in ta'ifatani min almu'minina, sai ce min almu'minina qatatalu, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma al ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan mutane biyu suna fada, Allah ya ce ba zuwa za ku yi a zo a damar lamari ba. Allah ta'ala cewa ya ku yi sulhu tsakaninsu. Shine ƙoƙarin da su Dr. Abdullah Gadon Kai suka yi, Allah ya kara masa lafiya, da irin su Prof Makari, da irin su Prof Isa Ali Ibrahim Pantami, da ire-iren su. Kaga sun yi amfani da wannan ayan, da irin su Malam Bello Yabo, Fa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, Allah ya ce fa aslihu bainahuma. Idan an samu mutum mu'minai biyu suna faɗa, Allah ya ce kai musu sulhu. Gwamnan Kano musulmi ne, shugaba ne. Malam Amin Daurawa musulmi ne, shugaba ne. Sai aka samu saɓani tsakanin babban shugaba da ƙarami. Allah ya ce tunda dukkaninsu shugabanni ne, ko kuma ma matakin da suke kai ma matsayinsu na musulmi ne, sai Allah ya ce to ai sulhu tsakaninsu. Sai Allah ya ce fa in bagata ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya ta ki yadda ai sulhu, faqatilu lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, a yaƙi wacce ta ki yadda ai sulhun har sai ta dawo zuwa ga abin da Allah yake so na sulhu. To nan an riga an yi, tunda har Malam Amin Daura ya yarda ya haƙura, gwamnan Kano ya yarda shi ma ya haƙura, ya yi tanazuli, an haɗe an daidaita. Dan girman Allah, idan ba mutum shedan ba ne, baya son zaman lafiya, akwai son tada zaune tsaye da neman a wato san a sani, me zai sa a tado da wannan kes ɗin yanzu? Tunda wannan lamari ya faru ba mu ji sakonsa ba sai yanzu. Wala Allah dai ban san bidiyo yaushe yi ta ba, amma bidiyon yanzu da take bayyana yanzu ake yada ta. Idan ya jima da yin bidiyon ne sai yanzu ake yada ta, me fa'idan yada bayan jimawa da yin ta? Kaga wannan al'amarin akwai wannan, akwai rashin sani ya kamata a ci gaskiya. Ai haƙuri da kalmar da na faɗa, ban fiye son amfani da manyan kalmomi idan muna da komai yadda malamanmu suka saba, ko kuma idan akwai shekaru ya kamata kuma ka duba wayannan shekarun. Amma dai tunda har Allah ya ce fa in bagat idahuma ala al faqatilu lati tabghi, to sai aka ce idan har aka yi sulhu to magana ya kare. To an riga an yi sulhu, me ya tado da wayannan maganganun? Ɗaya kenan ko? Na biyu, shi da ya tashi ba maganan ma sulhu yayi ba, da ya tashi shi yanzu ya ƙoƙarin ba wa Daurawa kuskure ne domin yawa. Idan yana magana cewa Daurawa yayi ba daidai ba, to in yana magana cewa shugaba ne, shi ma ai Daurawan shugaba ne. Shugaba ne ko ba shugaba ba ne? Idan ka ce a'a bai kamata Daurawa yayi kaza ba ko waye waye waye, ba a samu tangarɗa tsakanin Muawiya da Hassan ba? Cikin su wa zaka zaga, wa zaka kushe, wa zaka kuma yaba? Waye zaka zaga, wa zaka kushe, kuma wa zaka yaba? Yanzu ka kaddiyar Hassan da aka zo aka samu matsala, Hassan sai tanazuli ya bamu Muawiya. Shi ma Daura ba tanazulin ya bai ba, kuma waye abin yabo tsakanin Hassan da Muawiya? Kaga Hassan shine abin yabo. To yanzu kaga idan muka haɗa wannan kadiyar da wancan, ai kusan zaka ɗauke shi kusan kalan wannan, ba dan kowa sai dan saboda maslaha. Kuma ya zo ya ce wai menene menene ba a sukan gwamnati, ba haka ake ba, ba haka ake yi ba. Ai to ai mu muna magana ne game da abin da ya shafi yadda gwamna ya fito ya adiresin mutane na kurakuransa da ya yi. Na farko da aka bayyana kuskurensa, ba wai gyara wa Hisba kurakurai laifi ba ne. A'a, a matsayin da shi Gwamna Abba ya ɗauka ya wuce haka, matsayinsa ya wuce ya fito yana faɗan kurakuran Hisba. Matsayinsa ya wuce wannan, sai dai ya nemo su su zauna a tattauna. Mu ne muke cewa ba wai magana da yake cewa ya ga bidiyo ba, wannan ita ce matsalar da aka tattauna, ya kamata kowa ya fahimci ta, shi kanshi ya kamata ya fahimta. Mas'ala ta biyu, ta yadda ya ba da ƙarfi wajen maimaita kurakuran Hisba ba tare da duba laifukan da wasu 'yan nanaye suka yi ƙarƙashin gwamnatinsa ba da kuma da sunan gwamnatin nasa, musamman ita wannan yarinya Murja. Duk waɗannan abubuwan da aka tattauna ba buƙata ma sai an wannan. Duk mai hankali ya san cewa maganganun da Mai Kwano ya yi magana ce wanda ba su da muhalli, kuma magana ce ta neman gindin zama wajen 'yan siyasa. Kuma kowa ya san wannan, ta bayyana kuma kowa ya sani. Da haka ba zai taɓa zama abin mamaki ba in Mai Kwano ya ɗauki wannan wajahin ya soki Malamin Daura, ɗan uwansa malami, ya yarda a wulaƙanta sa, ya girmama malaman wato shugabannin demokuraɗiyya. Ba za mu ce fa shugabannin musulunci ba, a shugabannin demokuraɗiyya, tunda kan tsarin demokuraɗiyya yake tafiyar da abin. Tsarin demokuraɗiyya sai dai a ƙarƙashin ta ne ma a ce suna wa addinin su hidima gwargwadon damar da suka samu a matsayinsu na shugabanni. Kaga a nan wajen za mu musu addu'a. So amma me ko ka ki ko ka so, a wannan babi ba yadda za ka haɗa shugaba wanda ke shugabanci ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya da malami murabbi Mai karantar da mutane ka haɗa darajarsu, har ma ka kaskanta ɗan uwanka malami don neman gindin zama. To su daɗin abin masu gwamnoni, duk ɗan siyasa da kake ganin shi, galibin su idan su abu da yake. Sun san kalan magana da in kayi sun san maula kake yi. Sun san kalan magana da in kayi sun san gaskiya kake faɗa. Wallahi sun fi ka sanin komai. Haka mutum ma ya daina wahalar da kansa. 'Yan siyasa nan da kake ganin su kar suke kallon kowa. Duk magana da ka zo kana yi, wallahi sun san da wata manufa kake yin ta. Sai dai su ma dariya kawai. Amma me amfanin an je an gama abu? Gwamna da kansa ya yarda cewa eh, ya yarda ya yi kuskure. Ko da bai sarraha ba, amma dai me ake cewa, body language nashi ya nuna haka, ta yadda aka zo aka daidaita, kuma ya yarda, kuma ya nuna bajinta, kuma ya yi ƙoƙari, banda ba kowa zai iya irin wannan ƙoƙarin ba. Saboda haka a taƙaice dai abubuwa ne wanda ya kamata a ce bai kamata a ce an samu irin malami da irin wannan abin ba. Ko da yake shi karantarwansa kai ba ma fata irin wannan ya zama ita ce ɗabi'ar mu. Kuma wallahi mutum na samun matsala ne tun daga sadda ya fara koyon ilimin ba dan Allah ba. A haka ake karewa. Shine kullum aikinka shine kai baka yaban kowa, sai dai kai ta cin mutuncin kowa da nuna kurakuransu. Baka taɓa zama kai kowa ba yi da wata alheri a fuskanka.